Ƙaƙƙarfar tawagar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya, na ɗaya daga cikin ɗimbin ɗaruruwan al'ummar musulmi da na samu halartar sallar jana'iza da kuma kawar da marigayi Sarkin Arin Moriki, Alhaji Sama'ila Muhammad, wanda ya rasu a wata asibiti mai zaman kanta da ke Kaduna bayan ya fama da wata doguwar rashin lafiya. Da yake jajantawa ga iyalan mamacin a madadin gwamnatin jihar Zamfara, jagoran wannan tawaga kuma kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Nasiru Ma'azu Magarya, ya bayyana marigayin a matsayin mutum mai kirki wanda kuma a koda yaushe yake ƙoƙarin ganin ya faranta ma al'ummarsa rayukansu. Haka zalika ya roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala da ya gafarta wa mamacin, sanya Aljannatul Firdausi ta zama koma a gare sa, kuma ya roƙi Allah da ya baiwa iyalan mamacin haƙurin jure wannan gagarumin rashi. Kakakin dai na majalisar dokokin jihar Zamfara ya kuma bayyana tallafin gwamnatin jihar Zamfara na naira miliyan 5 da kuma buhu 30 na abinci daban-daban da aka gabatar ga iyalan mamacin.
To, a madadin shi kan shi mai daraja gwamna da ni kaina da majalisar dokokin Zamfara da jam'iyyar mu mai albarka ta APC ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tukur Dan Fulani da duka jami'an gwamnati, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan marigayi Sarkin Burmin Moriki da kuma mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda da masarautu ga baki ɗaya.
Shi ma kuwa da yake magantawa shugaban majalisar sarakuna na jihar Zamfara, wanda Sarkin Kyawun Ƙauren Namoda Sanusi Muhammad Aisha ya wakilta, ya yi godiya ga gwamnatin jihar Zamfara bisa kulawarta da kuma muhimmin ƙoƙarin da take yi, inda kuma ya roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala da ya mai da su gidajensu lami lafiya.
Muna godiya ta musamman zuwa ga mai daraja gwamna na irin yadda ya kalli wannan gida da yanayin gida kuma ya riƙe amana. Allah ta shi.
Marigayin dai ya rasu yana da shekaru 73, ya bar mata ɗaya da kuma 'ya'ya biyar. Bello Sani Maradun,